Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan karan ma za mu ci gaba da bayani kan auren mace sama da ɗaya da muka fara bayani, yadda muka nuni da wasu muhimman bayanai cewa ko dai a sa wannan doka ya zamanto namiji zai iya auren mace sama da ɗaya, saboda haka baya buƙatar sai ya saki matarsa ta farko domin ya auro wata, ko kuma a sa shi yaƙar ɗabi'arsa ta sha'awa wanda ba zai iya ba, daidai yake da yaƙar ɗabi'ar cin abinci da shan ruwa a jikinsa, ko kuma ya zamanto an halatta masa fasadi, maimakon aure sai a ce zai ta fasadi wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ba zai wannan ba, wanda yake buƙatar ɗan adam ya samu kamala. To wasu sun kawo matsaloli cewa mun ji su soke-soke, sun kawo soke-soke cewa mun ji musulunci bai ce ba shi ne ya fara kawo dokoki ko kuma ya kawo adadin mata da yawa ba, tabbas wani abu ne wanda yake na al'ummu daban-daban, don haka mun ji, amma duk da haka shi don me yasa da ya zo sai ya goyi bayan yin guda huɗu? Wani na nufin kenan shi kuma ya shar'anta guda huɗu maimakon ya hana gaba ɗaya. Sai mu ce musu na ɗaya, musamman ma daga cikin soke-soken da suka kawo cewa wannan doka tana haifar da matsaloli na wato damuwa, matsalolin tattalin arziki, matsalolin zamantakewa al'umma. Duk wannan yana cikin abubuwan da suka kawo kan soke-soken da suka yi. Na farko za mu ce musu kun yi itirafi da musulunci ba shine ya kawo ba. Sannan kuma za mu ce musu musulunci yana sanya maslaha ne, yana duba maslaha ne a dokokinsa. Idan musulunci ya duba ya ga akwai maslaha cikin dokoki zai zartar da su. Idan ya ga ba maslaha ba zai zartar da su ba. So da haka musulunci da ya duba wannan doka sai ya ga maslaha. Alal akalla ya duba ya ga cewa akwai cutuwa a ciki amma kuma amfani ya fi yawa. Kamar yadda musulunci ya halanta giya ne, yake cewa giya da caca wa ismuhuma akbar min nafihima, cewa akwai wani amfani a cikin su amma cutuwarsu ya fi amfanin su, saboda haka sai haramta. Saboda haka a cikin auren mace sama da ɗaya haka ne akwai cutuwa, amma musulunci ya halatta saboda mai amfanin dokar ya fi rashinta. Na uku, musulunci bai tilasta wani ya zo ya auren mace sama da ɗaya ba. Hatta da aure kansa tun farko ganin dama ne, bana tana auren mace ɗaya, bana tana auren mace sama da ɗaya. Saboda haka yin auren mace sama da ɗaya wani abu ne wanda yake na ganin dama a musulunci, ba wai dole ba ne, ba tilas ba ne. Wanda ya ga dama ya auri mata biyu, wanda ya ga dama ya tsaya ɗaya, wanda ya ga dama ya auri sama da biyu ma uku har zuwa huɗu, wanda ya ga dama ma ya auren sa na mutuwa har zuwa nawa ne yake so. Kamar yadda ta ɓangaren mace ita ma ganin dama ne, ba wanda ya sai tilasta mace ta auri namiji ko da mara aure ne, ba tana mai aure. Abu ne wanda yake hannunta, in ta ga za ta iya auren sa ta aura, in ta ga ba za ta iya ba kar ta aura, shikenan. Amma dai ta sani cewa in ta aure shi ko ba shi da mata, wata rana zai yi amfani da wannan doka ya auri mace sama da ɗaya sakamakon wata maslaha da ya gani. Muntaha ba a yadda kamar yadda suke masu kawo sukan suke cewa akwai cutar da mace, ba a yarda wani ya amfani da dokar ba kuma ya cutar da mace. Shine muhimmi wannan. Idan kuka ga musulmi ya yi aure ya cutar da mace ta ɗaya ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku saboda aure ta huɗu ko ta uku ko ta biyu, wannan shi da kansa ne ya yi wannan zalunci kuma zai fuskanci hukuncin Ubangiji. Shi yasa ma Allah bai yarda namiji auren mace sama da ɗaya ba, matuƙar ba zai yi adalci ba. Ba wanda ya ba da fatawar halaccin auren mace sama da ɗaya idan mutum ba zai yi adalci ba. Na'am, sun tafi akan cewa wanda ya saba Ubangiji, ba su tafi akan cewa wanda ya yi ba ta biyun yana lalata ne da ita ba aure ba ne. Sun tafi akan aure ne ko da ya yi ba bisa doka ba, ba tare ya cika sharuɗa ba, ba tare ya iya adalci ba. Amma abin da suke cewa shine wanda ya yi to ya saba Ubangiji kuma ya fuskanci abin da ya same shi wajen ubangijinsa, musamman ma mutumin da yake wasa da dokar Ubangiji irin wannan. So da haka Kur'ani ya zo da dokokin a auren mace sama da ɗaya.
Kuma ya kare wannan saboda doka ce wacce take tana za ta iya amfani ga al'umma da take buƙatar ta. Shi yasa ma wasu malamai, duk da bai kai ga fatoyi da na gani a cikin littattafansu ba, amma sun yi da cewa al'ummar da ya zama akwai al'ummar da yake ba ta buƙatar auren mace sama da ɗaya, akwai al'ummar da take buƙatar auren mace sama da ɗaya. Amma bisa bayanan da suka kawo sai na ban gamsu da wannan ba, saboda babu wani al'umma da take da halitta daban da wata halitta daban. Dukkan al'umma halittar su iri ɗaya ne. Na'am, idan al'umma ya zamanto mata sun fi karanci, misali suna da mata miliyan 1, suna da maza 300,000, sorry, suna da maza miliyan 1, suna da mata 300,000 ko 400,000 ko 500,000, wannan ba ma'anar ma batun cewa a zo ana maganar adadin mata. Misali namiji ya zo ya aure mata huɗu a ciki, saboda kowane namiji yana buƙatar aure, saboda haka matan ba su yi ba. Don haka wannan ba shi da ma'ana a nan. Na'am, sai dai idan ya kasance akwai wani yanayi da wasu mazan a cikin muƙaddara al'umma ba sa buƙatar mata, ta yadda misali a ce a cikin mazan nan miliyan 1 rabin su ba sa buƙatar mata, ko sama da rabin su ma ba sa buƙatar aure, ba sa buƙatar, ba su da shawa, wala Allah misali muƙaddara, idan mun kaddara abin da yake mustahili ba mustahili ba ne, to wannan wani abu ne daban, amma dai zai wahala sawwarawa, kuma zai wahala sawwaluwa, kuma zai wahalar aiwatuwa. Idan muka ce dalilan da suka sa aka wannan doka, akwai jin kaɗaici. Jin kaɗaici ɗin nan yana iya shafan namiji, yana iya shafan mace. Wata matar ita da kanta take son a yi mata kishiya, ita da kanta take son abokiyar zama, ita da kanta take son mai taya ta. Wani namijin kuma yana jin kaɗaici sakamakon cewa yana jin mata ɗaya wani abu ne wanda yake shi a wajensa nafila, wato bai ishe shi ba, ko kuma ba ta haihuwa, ko kuma dalilai daban-daban. To wannan dokar za ta iya musu amfani. Sannan kuma idan mun duba cewa game da suka da suke yi har ila yau na cewa batun halaye zai gurɓata, gida zai zama ana faɗace-faɗace da saɓani, wannan doka kamar yadda take shafar aure sama da ɗaya, haka ma tana shafar auren mace ɗaya da miji. Mutum da matarsa sukan yi faɗa su yi saɓani. Mu duba Turai yadda ake rikici tsakanin miji da mata, ba tare cewa kuma suna da mata sama da biyu. Hatta da al'ummar mu da yawanci yanzu matan su ɗaya, ana rigima, ana sake-sake, kuma yi yawa sakin, tare cewa ba ta da kishiya. Saboda haka wannan rigima tana samun mai mata ɗaya kamar yadda take samun mata da yawa. Haka nan batun tattalin arziki da suke cewa mutum ba zai ɗaukar nauyin mata biyu, wannan ma ya ta'allaka da mutum ne. Musulunci bai sanya wannan doka don ta zama gaba ɗaya ba, doka ce wacce ce wanda zai iya. Idan ka san baka da hali, kada ka sake ka auri mace biyu, domin ba za ka iya ɗaukar nauyin su ba, za a yi rungumanni mafaɗi. Akwai wasu jahilci da suka samu wani hadisi wanda bai inganta ba, ko ba zan ma kira shi hadisi ba don bai ma inganta ba, wanda na kira shi hadisi cewa idan talauci maka yawa da mace ɗaya ka ƙaro ta biyu, idan bai yi ba ka ƙaro ta uku. Wannan shirme da rashin hankali da ake jingina shari'a ya yi muni sosai. Wannan duk bai inganta ba a shari'a, wannan ma ba dalili ba ne kuma jahilci ne. Saboda haka shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ba za ku iya yin adalci ba to ku auri ɗaya. Wannan shine ya fi muku don kar ku zamanto kun kasa. Hatta da Qur'ani yana cewa za ka iya kasawa idan ka aure ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, saboda baka da tattalin arzikin da za ka iya ɗaukar nauyin su. Wannan muhimmi ne a kiyaye wannan. Na huɗu, wasu na cewa mutane idan aka ce wannan halaccin zai sa al'umma ta yawa kenan. A nan ma za mu ce musu ba ko da yaushe ba ne yawan mutane ke zama aibi. Zai yi wa wani lokaci al'umma ta buƙaci tana son ta yawaita, kamar yadda muke gani a wasu al'ummu, hatta da a jamhuriyar musulunci ta Iran za mu ga jagoran musulunci yana neman al'ummar ta yawaita yanzu. Saboda haka, saboda yanayin al'umma, a yanayin tattalin arzikinta da yanayin rayuwarta da yanayin abin da ke fuskantar ta na barazanar duniya, lallai ta yi kaɗan. So da haka yana ta ƙarfafa mutane su yi yawaita 'ya'ya. So da haka shikenan dan mutum ya auri mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya yi yawaita 'ya'ya, ba aibi ba ne, musamman al'ummar da ake buƙatar yau. Nam zai yi al'umma ce wacce take bata buƙatar yawan mutane, to a nan ne sai ya zama aibi, saboda me zai kawo al'umma da yawa, kuma akwai matsaloli a cikin al'umma wadda yawan al'ummar ne haifar da ita, dole ya rage haihuwa. Sannan kuma har ila yau yanayin tarbiyya da ake cewa tarbiyyar su zai wahala da sauransu da ɗaukar nauyin su, shi ma har ila yau za mu ga cewa kamar yadda yake samun mai mace ɗaya, zai samu mace mai mace biyu ko sama da haka, kamar uku, huɗu. Saboda shi ma ba wani abu ne.
Sai wani magana da suka kawo da ƙarshe wanda suke cewa, to don me yasa musulunci ya halatta wa namiji auren mace da yawa, bai halatta wa mace auren mazaje da yawa ba? Wannan wani abu ne wanda yake na halittar fitrar mutane. A cikin tarihin al'umma ba a taɓa samun wata al'umma da maza suka iya zama mata suka iya zama mallakan na mace ɗaya ba, ba a taɓa samu ba. Wala Allah a cikin rayuwar bida'iyya wacce ba mu sani ba an samu wannan, alayi halin ba mu da tabbaci a kansa. Amma yawanci duk inda al'umma take kuma duk inda aka same ta, za a ga maza suna mallakan mata da yawa, babu akasin haka. Na'am, zai iya yiwuwa su mallaki mace ɗaya maza da yawa, amma ba ita ce kamar yadda muka ba da misali a Cana. Amma a nan ba wai ita ce take mallakar su ba, su ne suke mallakar ta, saboda me? Ba su da kuɗin sayan mata, sai su sai mace guda ɗaya saboda a matsayin siya ne. Wannan al'adun China kafin revolution din communist da kuma daulolinsu na baya ana samun wannan. Saboda haka shikenan. Sannan kuma har ila akwai dalilai da yawa da shari'a ta zo da su wanda yake hikima ce. Na'am, ba shine hakikanin sababi ba, amma zai iya hikima cewa ba halatta mace auren maza da yawa ba saboda in ta samu ɗa ba a san nawaye ba ne. Zai iya yiwuwa wani ya ce ai a wannan zamanin za a iya bincikawa ta hanyar inji a gano ɗan waye ta hanyar genetic ɗinsa. Wannan ma sai mace da yake ba wai dukkan illa ba dukkan dalili ba ne, hikima ce, ɗaya ne daga cikin hikimomi. Sai mu ce har yanzu shari'a ba ta halatta ba saboda Allah ne ya saukar da wannan doka kuma ya bawa kansa sanin dalili. Alahiyalin ko ba dalili, umarni na Ubangiji wanda yake dole a sallama masa, shi ya sana kansa dalili. Amma ɗaya daga cikin dalilai shine ba za a iya ware ɗan waye ba ne, sannan kuma zai iya zama ƙazanta a cikin al'ummu. Sannan kuma har ila yau zuwan maza daban ga mace ɗaya yana haifar da cututtuka bila adadin, dalilai da yawa wanda a yau ilimi ya tabbatar da shi. Saboda haka wannan doka tana da amfani kuma bai halatta ba wasu su yi mummunan amfani da ita. Kamar yadda yake wanda ya san ba zai adalci ba ko kuma zai ɗaukar nauyin mata bai halatta bai da yawa. Haka nan ma tana amfanin mata, musamman ma al'ummar da mata suke da yawa ba su da aure, ta yadda maza suka zama suna da karanci sosai da sauran abubuwan da muka yi da su. Da wannan za mu ce a daidai nan za mu gamsu, za mu takaita da wannan bayanai takaitattu da fatan sun wadatar. Idan akwai tambayoyi daga baya za a iya aiko da tambayoyi kan wannan matsaloli daban-daban, domin akwai rassa daban-daban da bata ba. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.